Ta duka haka, kai waye? And I'm sure it's a shared sentiment across the whole community. Everybody felt hurt. Dan me zai duke ta haka? Kai waye ne? Kai waye ya daure maka gindi da zaka zo har ka duki 'yar mutane haka a titi, a layi? Ko me ta maka? Shin ma a ce ta maka wani abu, ko me ta maka har zaka, ko me ta maka, a ce ma ta maka wani abu, ko me ta maka, ka kama ta ka duke ta? Ko karyar gidanku ce ka mata irin wannan duka haka? Haka dai aka zo. I saw the video, it was sent to me. I was so hurt. I felt, ji nake kamar ni ake duka, wallahi tallahi. And we posted it, and before you know it, there was the same reaction all over. Dan me zai duke ta? Waye ne shi? Shi ba zai yi kaza. And we were waiting for a jiyan da daddare ina ji we got over 200 DMs of "Malama, na san gidansu. Malama, waye shi? A nemo mana shi. Waye dan gidan waye? Masu ɗan gidan waye na yi, masu a nemo mana shi na yi, masu mun san shi, sojoji ne, sojoji ne, 'yan human rights ne, a'a, SA ɗin governor, a'a. So one minister reached out. Everybody was upset, and rightly so. Duk abin da mace ta maka, bai kamata ka ɗaga hannu ka doke ta ba. And this is where domestic violence starts from. Waye ne shi? Kamun ka sani, na gaya muku, kamun ku sani, the next the DM an turo, oh, wane ne, ga sunan shi, ga inda yake, ga handle ɗin shi, ga unguwar da suke, ga gidan baban shi, ga komai da komai. And it was glaring us in the eye as we spoke with I Am Miss Curves that in as much as he did wrong, which is really terrible, and mu kanmu muka gan shi sai mun masa seti, it was becoming a bit kamar a violent situation, whereas inda an bari da kam, wallahi wani irin mob action, yaron nan kilan sai dai a ɗauke shi a sume, ko abin Allah ya sauke, wani abu ya faru, ba a fata. So as of yesterday we knew who he is, where he lived, dan wane gari ne, a wane gari suke zaune, wane ne uban shi, kai har history din gidansu. People were sending pictures, his pictures, this is him, malama, people. And as of yesterday, everybody was angry. Kowa a biwa Fatima haƙƙinta. Masu at that time na san sunanta Fatima, sunan shi Gidado. And we sat down with Miss Curves, and Miss Curves was really upset. Zai ta ce ma Aisha, zan samu yaron nan, zan sa a masa seti. Na ce wallahi kika samu setin nan, ni ma sai na mishi seti, saboda in aka bar wannan, saboda Arewa mun iya ɗaukan saran, aka bar wannan, kamin ki sani za ki ga videos kuma kowanne yana fitowa, a wane ya maru wance, wane ma ya maru wance. Kamin ki sani dai abu ya zama na kawai kana tafiya, kawai wani zai talle ka da mari ya kwashe ka. To mu ba ƙarfin mu ba ɗaya da maza ba, obviously. Shikenan, this was yesterday kenan. Yau ina tashi da safe, I got messages from his siblings saying wallahi tallahi bai kyauta ba, kaza da kaza da kaza, dan Allah dan Annabi ai haƙuri. But an zo magana, an zo sun yi magana da family din, an kusan kashe magana, dan Allah dan Annabi ai haƙuri. Na ce to ai yanzu magana fa ta tashi daga kan wai tsakanin Fatima da Gidado. Wannan duka is between Gidado and the whole community, the whole northern community, okay, the whole women in Arewa, because it's like every girl felt like she was the person that was slapped or beaten as of. So na ce wannan magana fa ta tashi daga zancen Gidado and Fatima. Even if Fatima ta yafe mishi or whatever, he needs to apologize and apologize fast, because as of today in the morning, a video was sent to us, ga samari nan birjik sun yi layi a ƙofar gidansu Gidado, ana jira ya fito. So apparently for 2 days he couldn't go to school saboda threat.
People were waiting for him to beat him. Sojoji were waiting for him ya fito a tafi da shi bariki. It was actually getting scary for the family. And so they reached out to Z. They spoke with Z, and Z called me and said, "Aisha, let's actually go and do this thing. Let's go and talk to them and everything." Na ce, "To, fine." Amma ni, I really, har da muka isa, I was really upset because you know me now. Aka taɓa mace, an taɓa. So we went, and we went to Gidado's house, and we went, and his dad came out, and I think that's what ya ɗan yi cooling abin, saboda his dad was 100% for a hukunta Gidado, and apparently ya wa Gidado duka, and yesterday he really wanted to bring Gidado ma waje, yaran wajen su mishi duka so that at least zai koyi hankali. So when the father came out, Z spoke to him, said, "We're not here to do anything. We're here for his safety, actually. And ga Fatima nan ta zo da ita da sisters ɗinta, saboda Gidado ya ba da haƙuri. Ya ba ta haƙuri, in ta yadda akwai case akan akwai case da aka riga aka shigar, human rights case, sai su janye. In ba ta haƙura ba, a ci gaba da case. Kuma ya ba wa al'umma haƙuri, saboda in bai ba da haƙuri ba, akwai mutane da yawa da suna jira da za su lahanta shi." Shikenan, baba ya ce a je a kira Gidado. Gidado ya fito, baban shi ya sa shi kneel down a wurin. Ya kneel down, ya ba yarinya haƙuri, ya kneel down. But then we said, because he has already, we wouldn't really want a ce gashi nan ya tsuguna yana ba ta haƙuri a bidiyo, kowa ya gani da sauransu. Aka ce a'a, tashi, ba komai, but apologize, and sincerely apologize to this lady, because if you don't apologize and apologize to the whole community, saboda zuciya ta riga ta kai wuya, wallahi abin da za a maka kai ka jawo. Baban ya ce to ga Gidado. Gidado ya zo ya ba Fatima haƙuri, ya ba community haƙuri, aka ja mishi kunne. Kuma he is on a radar. Duk abin da ya yi yanzu yana idon jama'a, jama'a sun sa mishi ido. He makes one mistake, people are waiting. Dama we told the family, the family apologized, suka ta ba da haƙuri, suka ce wallahi tal. So what really calmed us down is he comes from a good home. You know when people were saying, "Ah, ba tarbiyya ne a gidansu, kaza kaza," ba haka ba ne ba. The father, the stepmom were the nicest people, or are the nicest people rather. But they were really remorseful. Suka ba family din Fatima haƙuri, family din Fatima suka haƙura. To shine na ce to mu ma dai sai mu haƙura, amma nan fa idon mu na kan shi. If he tries one small thing again, shi ya sani. Family dai sun ba da haƙuri. Na ce to bari mu zo mu a faɗa wa community, a ce to ya ba da haƙuri, but ido na kai, because yanzu kun san yanzu an daina iyaye ne kawai suke tarbiya, community ba su tarbiya. To yanzu mu kam we help do tarbiya. You touch someone, we will touch you. That's it. In ba za in tarbiyyar gidanku bata ishe ku ba, to za a maka tarbiya ma a cikin community. That is it. That's what really transpired. So alhamdulillah, komai ya wuce. Fatima ta yafe, kowa ma dan Allah dan Annabi a yafe. Amma Gidado ya shiga taitayin shi, dan kam ya tsorata. Kuma yanzu din ma he's not out of abin, saboda to wasu in sun ga video din haƙurin, wasu ba za su yadda ba. So that's the thing. Shi an ce menene, shawara ta rage ga mai shiga rijiya. In zai ci gaba da halin shi ne, he will meet his Waterloo soon. Kuma ni abin ma mamakin, wani dan pirit ne fa Gidadon, very smallish. I'm telling you, when I saw the video, I thought he was this grown boy. Apparently he's just in 200 level, very young boy, very young boy from a very good home. I don't know what I what, where wannan training din was misplaced. Allah dai ya kyauta.